In yayi, ko ɗan ɗan babban mutum, ko ɗan uwan babban mutum, ko yaron babban mutum, in yayi laifi, doka ba ta hawa nai. Wa doka ke hawa? Talakawa, ya ayyuhan nasu. To inda duk an kai haka na a jira halaka, halaka za ta zo mu waɗannan al'ummar irin halin da muke ciki yanzu. Yanzu in ɗan ɗan gwamna yayi laifi, wani alƙali Sokoto ka iya hukunta shi? Babu. Sai aka ce ko sanyi ɗan gidan Tinubu, yaron nan mai rawar kai, yanzu in yayi doka ba ka iya hukunta shi? IG yana iya cewa a kamo mai shi? Ba iya cewa. In ka ga an ce a kamo, to ya ayyuhan nasu ne. Da sun gano gwamnati komi ba ta yi musu, sai ya da ranar ƙarin suke zuwa ga gari, su yi awa 4 suna operation, su kashe wanda suke so, su ɗauki wanda suke so, su tafi cikin daji. Shikenan, ga waya, yanzu in ka yi laifi, an haka ka wurin jami'an tsaro, kafin awa 2 an yi tracking ɗin nan baka, an kamo ka duk inda ka ɓoye. Suna gano ka, amma har yau ba a gano inda 'yan fashin daji suke ba. Kuma ga waya, su bugu waya a haɗa ka da wanda an ka kama don ka san yana nan. Don Allah a yi sauri a amshe ni, don Allah a sai da gona, a sai da gida, a kawo kuɗi, don Allah ya hita da cikin wannan bala'i. A yi sati 2 ana waya da su, amma jami'an tsaro ba san inda suke ba, ba su iya tracking ɗinsu. Amma yau an ka ce Bello Yabo ya yi ɓanɓarama, awa 2 da sun yawa, duk inda Bello Yabo ya. Me a ranar wa'yan ga mutane? Tun ana yi wasu wurare har an ka dawo gidansu Katsina, an yi lokacin da Katsina ta fi ko abin ya fi ko ina ƙazancewa, kuma Muhammadu Buhari shi shugaban ƙasa, kuma ya kasa yi musu komi, kuma haka ya sauka ya basu da wannan bala'i. Don haka me an ranar shugabancin Muhammadu Buhari? Wallahi mulkin Muhammadu bai ƙara mana komai ba illa bala'i. Mun yi Allah wadare da shekara 8 na Muhammadu Buhari. Yanzu ga Tinubu nan, ba ma ɗan uwan ba ne, mutumin kudu ne, Bayarbe ne na kudu ko? Amma di ba gani ya ba da umarni, ana nan ko dai da kissa. Don ga dukkan alama su ba da gaske suka abin ba. Yanzu misali Halilu Sububu an ce an tare shi bisa yin an kashe shi. Don Allah yanzu me ya kamata a yi kuma? Sai a tasan madaban nan a wace su. Kuɗi da makamai da bi a taifu su sojoji su kama a tara duk a kunna musu wuta. Abu shikenan, an kashe Halilu Sububu da 'yan ƙwarorin da aka tare da shi, shikenan ta tsaya. That is the end of the story. Sunan wata mota, end of discussion, shikenan ta tsaya. Da Allah da gaske aka wannan abu? To ba mu dai bari, ba da gaske suka yi ba, amma ba mu bari musu addu'a. Allah ka daure zukatan zo su yi da gaske. In dai Bello Yabo da asibiliyan ya san abin da sojoji kai ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba, to sun yi da sanin yadda ya kamata a yi yaƙi. Ga Bello Turji nan, na ga wani ɗan ƙundun bala yana nan, duk inda Bello Turji ya saka hace sai ya faɗi, Bello Turji ya sauka gari kaza. Bello Turji, su wane ne ya kawo ishara? Sojoji, amma har yanzu ba a Bello Turji a ne ya kamo shi ba. Iyaka sai an ƙare waɗannan abubuwa, an kashe 'yan ƙanana, sai a bar su sojoji sun kai mu zo su rama ga bayan Allah. Don haka ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni, ba laifin ƙananan sojoji ba ne. Sojoji mun sani ba su aiki sai da umarni. Inda laifi yake masu ba da umarnin, don haka masu ba da umarnin ku ji tsoron Allah. Bai kamata kuna wasa kwaikwayo da rayukan jama'a, bai kamata ba. Bai kamata ba. Yawan dai kun sani ya ko bakin kare bai Tinubu samaki arewa ba ko? To yaya kuke gani da Tinubu zai tsaya ya yi prosecuting ɗin yaƙin nan to its final conclusion, a ga cewa 'yan bindigar nan gaba ɗaya an raba arewa da ko ɗan arewa ya tsaya mana zaɓe ne, akwai abin da ka hana mu sake zaɓen Tinubu? Haka Tinubu ka tuha makanka asiri, zo ka yi abin da ya dace. Ku da aka kusa gare ku faɗa mishi, ministocin tsaro da jami'an tsaro, sauran jami'an, ku faɗa mai gaskiya in kuna iyawa. In ba ku iyawa kuma kuna gudun ku yi laifi, ku ɗauki maganar Bello Yabo ku tafi ku kai mai ga abin, saurari abin da Bello Yabo ya ce, ku fassara mai da Yarbanci. Amma abubuwan gaskiya akwai ɗan ciyo-ciyo. Mun san ka suna ƙoƙari, sai ka ji an ce wai an kashe wani tare da ɗaya ne biyu, akwai wani black, wai an kashe shi da ɗaya biyu. Wai yanzu duk gayyan nan wai da shi sai ɗaya biyu aka kashe. Abin is painful, akwai ciwo ga irin wannan. In ba ku iyawa, don Allah ku ba mu bindigogin mu, muna iya tunkara su, wallahi, wallahi muna iya tunkara su. An bindigogin mu mu tafi tunkare su. Ba wanda adda spare rayuwa, ko akwai mai spare? Kowa guda garai. To mu tahi, wanda adda rabon ganin baɗi ya gani.
Ni abinda nace, mu shiga dajin a yi turnuku turnuku, faɗan ibilisai. An kai turnuku, a yi a cakwaba da mu da su. Waɗanda sun karsa rayukan cikin mu sun yi shahada, saura ɗin sai su taho su yi rayuwa mai kyau. Amma in dai haka za mu rayuwa, to wallahi in dai haka za mu ci gaba da rayuwa, rayuwa ba ta da wani amfani. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. A zo cikin gidanka a wulaƙanta ka, a wulaƙanta iyalinka. To me amfani wannan rayuwa? Don haka in ba su iyawa, su ba mu bindigogin mu, mu shiga daji. Mutum nawa ga mutane nan ɗaiɗaiku waɗanda ka rantsuwa da Allah suna iya shiga daji su tunkari Bello Turji, kuma wallahi da gaske suka yi. Duk da yake na ga wani munafiki yana cewa wai duk waɗannan matsorata ne. To shi da ba matsoraci ba, munafikin Allah, wani katon banza, munafikin Allah wanda abin faɗi yawa yawa. To Allah ya shiryar da mu. To muna roƙon Allah, ya Allah, waɗannan bayinka ne, ba su gagare ka ba. In sun gagare ko to kaga wannan hadisin yana nuna komi girman ka, in ka zalunci na ƙasa gare ka, to ko ba a yi ba hukunci ba nan duniya, gobe kiyama hukunci na can na jiranka. Shine ya ce laula khashiyatul qawadi, ba don tsoron ramuwa ba, la auja atake, da na ji miki ciwo, bi hada siwaka, da wannan asawaki. Ina fatan kun fahimta. To Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Kamar yadda nace muku dai, wannan hadisi hadisi ne da ifi, akwai majahil guda uku cikin isnadin nashi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Hisham ibn Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu annahu marra bi Sham ala unas min al-anbati wa qad uqimu fi shamsi wa.